Wannan ɗan itaciyar da ake kira ɓaure shine tinu. Ɗan uwa, ina ma a bakinka zan sa shi. Subhanallah. Shajaratul baraka wa waraqatul baraka wa fawakihatul baraka. Dukkaninsa shi albarka ne. Icensa, ganyensa, saiwarsa, sassaƙensa, ‘ya'yansa. Dukkaninsu abin albarka ne.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ayyuhal mustami'un al-kiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihu Nur. Kamar yadda na yi alkawari akan aiki da amfani da taimako akan kayan marmari, wato kayan daɗi, da kuma jan hankalin al'umma na duniya da ƙasanmu Najeriya, mu fa dawo kayan marmari mu zauna lafiya. Don akwai alamun samun nasara da mafita a cikin kayan marmari. Ɗan uwa, ka yi hattara, ka yi hankali, ka yi tunani, ka yi basira. Program ɗin nan muna yin sa ne don zatin Allah, kuma muna yin sa ne don mu ba wa al'ummar duniya gudunmawa, kuma wannan abin da muke yi Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. An fahimta ko? Duk abin da za mu yi ne ba don komai ba, saboda nema wa al'umma mafita. To, awwal, yanzu ɗauko mun faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Watin, watin, wazaitun. Watin, wazaitun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa na rantsi da waɗannan itatuwa guda biyu, tini da zaitun. Wasu mutane suke cewa a'a, ai halitta ta ne, ba sai na rantse da itatuwan nan guda biyu, tini da zaitun ba. In ka shiga wancan fassarar abin da suke nufi, in ka shiga wannan fassarar abin da suke nufi. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana rantsuwa da halittar da ido ke iya ganin ta ma. Ma tubsirun wa ma la tubsirun, abin da idaniyarka za ta iya gani, Ubangiji subhanahu wata'ala na rantsuwa da shi. Kenan wannan ya zama ma mabayyani, tina ɗin yana ɗaya daga cikin halittun Ubangiji saboda buwayarsa. To abin da nake so in nuna maka, wannan ɗan itaciyar da ake kira ɓaure shine tinu. Ɗan uwa, ina ma a bakinka zan sa shi. Subhanallah. Shajaratul baraka wa waraqatul baraka wa fawakihatul baraka. Dukkaninsa shi albarka ne. Icensa, ganyensa, saiwarsa, sassaƙensa, ‘ya'yansa, dukkaninsu abin albarka ne. To yanzu mai karatu ya ce, to yanzu fa ‘ya'yansa na riƙe, to a kansu zan yi bayani. To ɗan uwa, shi tin yana da manyan sinadarai. Akwai sinadarin ƙarfin zagayawar iska oxygen a cikinsa. Za ka samu sinadari na vitamin A a cikinsa. Aka ce vitamin A, to mai matsalar ciwon ido da zai dinga shan 'ya'yan ɓaure yana siya a yan lokacin da zai kwanta, idansa zai zama kal, zai zauna lafiya. Duk gubar da za ta cutar da idansa da hayaniyar da za ta cutar da idansa, to Allah zai sanya in dai idansa ya gaza aiki ne akan ƙarancin sinadari na vitamin A, to ga inda Allah ya zuba vitamin A mai yawa Wanda zai ciyar da ido, don ka ba wa ido sinadarinsa ta cikin ƙwaƙwalwa ya fi ka zo ka dinga ɗiga masa eye drop, ruwan ɗigawa. Don a cikin ido akwai jaka a bayan idon da Allah ya ajiye ta mai suna pineal gland or pineal body, wadda take ɗauke da mafi yawan hormones. To a ciki, an fahimta ko, hadda me waɗannan sinadaran da la tu'addu wa la tuhsa. To wannan jakar ta ajiye maka sinadari na ƙarfin darajar ƙwarin ido, kai hadda ma launukan wato idonka da ike iya gano fari, kore, baƙi, ja da sauransu ina cikin wannan jakar. Kai hadda ma abin da ke sa ido bacci shine Dracula hormone. Banda melatonin o melanin hormone, to akwai Dracula hormone. To kuma kaji akwai sinadarin da Allah ya ajiye na ruwan vitamin A wanda ka'ida ike ciyar da ido ga ido ya zauna lafiya. Idan har za a dinga shan ɓaure in za a kwanta bacci, to ido ya samu ingancin lafiya. Akwai sinadari na calcium. Mutane da suke samun matsala na rashin ƙarfin ƙashi, da za su dimfari cin 'ya'yan ɓaure, jika saiwar ɓaure ko tafasa ta a dinga sha, niƙa ganyen ɓaure ana sha a ainihin nono, to zai dawo maka da good calcium. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara akwai potassium, akwai phosphorus, akwai selenium, akwai hadid. To daga cikin abin da shi 'ya'yan ɓaure yake in an ci, yana gyara digestive system, hanyar narkewar abinci kai tsaye. Abu na biyu, ina ɓangaren wato daidaita sukari na cikin jikin ɗan adam. Mutum dan gidansu wato ana da ciwon shuga, ya zo ce na daina shan sukari saboda kada na samu ciwon shuga. To in yana shan shi 'ya'yan ɓaure, to zai daidaita shugansa a ciki, ina fitsarar da mara kyau, ina kasayar da mara kyau mai kyau wanda ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya za ta iya amfana. Haka kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ajiye ainihin wato sinadari da ike bawa thalamus and hypothalamus. Wata gidauniya ce a ƙwaƙwalwa wacce wannan thalamus ɗin and hypothalamus ɗin yana daidaita zafi da sanyi. Sanyin jikinka ba zai zama high ba, zafin jikinka ba zai zama high ba, zai zama mutasawiyan, daidai da daidai, yadda hararatul gariziya al'asali za ta yi balance. Ina nufin zafi na asali wanda jikinka ba zai rayu ba sai da shi, sanyi na asali wanda jikinka ba zai rayu ba sai da shi, duk a shan ɓaure, wato tin. To haka kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayi ni'ima ainihin wato ainihin in kana shansa, waɗanda suka samu imsak. In aka ce imsak, wato shine constipation, dankewar ciki da ɗaurewar hanji da makamantansu. Duk mutumin da yake shan ɓaure, to insha Allah hanjinsa ya daina ɗaurewa, ya daina samun matsala, ya daina cutuwa da izinin Allah. Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur, ni ina so in sanar da mai magana akan watin wa zaitun. Allah ne ya ce mu dinga amfani da zaitun, mu dinga amfani da ɓaure don mu zauna lafiya. Shi 'ya'yan ɓaure yana gyara ƙwaƙwalwa ga waɗanda suka samu rashin fahimtar karatu da waɗanda suka samu rashin fahimtar abubuwa, ko memory ɗinsu yake zama lapses, irin waɗanda suka samu glycemia, hypoglycemia. To za ka iya amfani da 'ya'yan ɓaure, zai tafiyar da hypoglycemia. Wani aka ce hypoglycemia shine faƙatu sukari dami, rashin daidaituwar sukari a cikin jini, sai ya kawo kana yi wa mutum maganar kaza, ina mayar maka da wata magana ta daban. To don haka wannan tinin, to Allah Subhanahu wa ta'ala ya ni'imta shi. Sannan ƙarancin ni'ima na maza da ƙarancin ni'ima na mata, in dai za a dinga shan 'ya'yan wannan tini ɓaure, to insha Allahu za ka samu daidaituwa na ainihin wadatar yawan sperm, ina nufin ma'i'ul manawi Wa haiwanil manawi, wato ruwan nuɗufa da halittun da suke cikin ruwan nuɗufa. Mata waɗanda suke fitsari suke jin zafi ko suke samun dryness, bushi, su dinga shan 'ya'yan ɓaure su ga ikon Allah. Shine kun sani, shine wanda zaka je in ka doki jikinsa ka ga ruwa ina ɗisa ɗis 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 ɗis. Mata, ba sai na gaya muku wani abu ba. A wannan kaɗai hikimar da Allah ya ajiye wannan sinadarin na ruwan nono a cikinsa mai ɗauke da amfani mai yawa, to ya isa, duk yana cikin 'ya'yan ɓaure. Don haka da jiki ya fara samun rauni, haka kuma idan mace mai shayarwa ce ta samu gazawar ruwan nono, ta sha 'ya'yan ɓaure. Ko kuma a'a, a zo a ce ta samu matsala bayan ta shayar ta yayi, sai mamanta izama yayi ƙasa, ta dinga shansa ta ga ikon Allah wajen farfadowar gangan jikinta. Haka za fata kai, shi fa ɓaure shi ba ma a maganarsa. Kuma abin mamaki, daidaita sinadaran da suke daidaita ruwan jiki ike, don kowace layers a cikin jikin ɗan adam ko muscles a cikin jikin ɗan adam ko tissues a cikin jikin ɗan adam suna daidaita ruwan wannan gurin wanda ba zai gaza ba zai kasa ba. To don haka mun gode Allah, ɓaure ina daidaita wannan ruwan kuma ina ba da daidaituwar ainihin wato pressure ta jiki. Da wannan kalma nake cewa Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙani da Salihan Nur, a cikin wannan bayani na 'ya'yan itaciya, kayan marmari, da izinin Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من خديجة